Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Shin ko kun san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi watsi da tayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Shin wani ɗan wasa ne? Ba na mai sauran mu, tabbas za ku ji cewa shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wata ko Hans Flick, ya ce tabbas zai tafi da ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor, duk da cewa ba a yi musu rijista ba a wasan da za su fafata na Super Cup. Shin wai me taka ne Hans Flick hayi wannan batu? Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya fito wani zazzafan batu. Wai shin me Bruno ya ce ne? Tabbas za mu iya cewa wannan batu fa mai girma ne. Ba na mai sauran mu, tabbas za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da raunin matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. January ta kama. Batu ake na hada-hadar cinikayyar 'yan wasa. Tabba mai sauran mu, a cikin wannan shiri namu na yau, idan kuka bi mu daki-daki, za mu kawo muku latest updates, rumors da kuma shaƙiƙin labari dangane da musayar 'yan wasa ta fannin Premier League, La Liga da Serie A da kuma sauranmu. Ba na mai sauran mu, tabbas za mu kawo muku sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dep Minera. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauran mu, ka biyo mu daki-daki domin ji ƙarashin wannan labarai namu ne da wasu ma zafafan labaran ma da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Tabbas mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa kan mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji wannan tasha, mai sauraron mu, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, a yau shirin namu tabbas zai fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tabbas za mu leƙa dangane da wannan ƙungiya domin jin waina da ake tuyawa. Kamar da rahotanni suka bayyana, a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta shirya tsaf domin sallamar ɗan wasa Marcus Rashford, kamar yadda jaridar One Football ta bayyana. Rahotanni sun bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za mu iya cewa tana nan ta yi shirye-shirye domin miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wannan dan wasa. Amma fa za mu iya cewa ta wani fannin fa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester za ta iya ba da wannan dan wasa Marcus Rashford a matsayin aro, bi ma'ana loan. Ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana yaƙini dangane da wannan batu, wanda ta bayyana cewa tabbas akwai cikakkiyar yarjejeniya ta idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana buƙata, tabbas za ta siya mata. Duk da cewa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana nan ta kunno kai domin ganin cewa ita ma ta mallaki wannan dan wasa. Tabbas za mu iya cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta iya canja akala transfer wannan dan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fi samun kuɗaɗe daga wannan ɓangare. Bayan wannan batu, mai sauran mu, nan kuma za ku ji cewa tabbas za mu iya cewa fa turka-turka tana nan ta kunno kai. Tottenham, Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna nan sun sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato ko Kolo Muani, ɗan asalin ƙasar Faransa. A yadda za mu iya cewa tabbas Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Juventus suna nan suna ta turka-turka da kuma gasa domin ganin cewa sun mallaki wannan dan wasa Randal Kolo Muani. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga manya-manyan majiyoyin yaɗa labaran ƙwallon ƙafa, al'amari ya nuna cewa tabbas wannan dan wasan ba ko barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG zai ba. Abin da ake tunanin, wayannan ƙungiyoyin guda huɗu zuwa uku wataƙila ana buƙatar su ɗauke shi a matsayin ɗan wasan aro. Mai sauran mu, daga wata masaniya a gefe mun samu labarin cewa tabbas a yanzu haka ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kama ana tunanin ma fa ba ta ɗaya daga cikin lissafin neman ɗan wasa Randal Kolo Muani. Ɗan wasan mai shekaru 26, tabbas za mu iya cewa fa alamu sun nuna fa yayi farin jini. Ƙungiyoyi guda kusan uku daga Premier League suna neman ka, a inda idan ba za mu manta ba, a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an fara jita-jita tabbas tana neman wannan ɗan wasa, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fito ta musanta wannan al'amari. Kafin mu ba wannan sansani, a inda za ku ji cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana nan tana sa ido ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ko Zirkzee. Da cewa wannan ɗan wasa bai cika shi shekara guda a cikin wannan ƙungiya ci ba, amma yanzu tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana nan ta kunno kai domin ganin cewa dalle tana buƙatar wannan ɗan wasa Zirkzee, a inda ake tunanin cewa ɗan wasa Vlahovic ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana nan tana neman mafita ta neman wanda zai maye mata gurbin Dusan Vlahovic, wanda ta tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana nan tana neman kuɗi euro miliyan 66 daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin mallaka mata wannan ɗan wasa.
To mai sauran mu, daga wata majiyar za ku ji cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato ko Antonio Silva. Wannan matashi za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea tana nan ta sa masa arwa, a inda ta lashe takobin tabbas za ta shiga kokawa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Amma tabbas a yanzu haka yarjejeniya tsakaninta da ɗan wasan ta baki ko ta rubutu har yanzu dai bata kankama ba. Idan rahoto ya zo, tabbas za mu kawo muku batu dangane da wannan al'amari. Bayan nan mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ɗan wasa Sane daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kwantiraginsa zai ƙare a wannan kaka. Wanda alamu suka nuna cewa tabbas akwai kyakkyawa alaƙa wannan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, da cewa wannan ƙungiyar tashi tsohuwar ƙungiyarsa ce a da. A yanzu haka rahotanni sun bayyana daga kafafen yaɗa labarai ɗan wasa Sani ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kaka, kuma za mu iya cewa tabbas ɗan wasan amma ya zaɓi ya bari season ɗin nan ya ƙare domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matsayin free agent. To masu sauraron mu, shin kuna ganin idan Sane ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta yi musu da kyau kuwa? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a yanzu haka tana buƙatar Sane? Mu haɗe a comment section. Tabbas yaƙinin Hans Flick dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na burge ni. Wai kun san me ke faruwa? Hans Flick ya bayyana cewa tabbas da Pau Victor da Dani Olmo zai cicciɓe su ya tafi wasan da za a buga na Super Cup. Sakamakon yana da yaƙinin wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin a dawo ko kuma kafin su je su dawo a iya musu rajista. Kowa ya san cewa tabbas a yanzu haka ɗan wasa Dani Olmo hukumar La Liga ta tsaye da shi cak dangane da buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwallo ta fannin Champions League, La Liga, kai har Spain ba. Tabbas za mu iya cewa fa a yanzu haka ɗan wasan fa kamar ma ba ɗan wasa bane ba, yana nan a matsayin kamar ɗan wasan free agent. Idan ba za mu manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai ma'ana Hans Flick, ya fito bayani a inda yake cewa tabbas yana da yaƙini ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin a je ko ina za ta yi fixing ɗin wannan al'amari. Tabbas za mu iya cewa Hans Flick fa ya miƙa yardarsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To, Allah sa dai kar ta watsa masa ƙasa ido dangane da wannan batu. A inda jim kaɗan bayan wannan al'amari, a inda al'amura suka fara kunno kai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, a inda ta bayyana cewa tabbas tana kan ganiyar son wannan ɗan wasa Dani Olmo kasance a ƙungiyar tata ta AC Milan. To, za mu iya cewa fa akwai turka-turka. Shin kuna ganin wannan al'amari zai yadda Dani Olmo ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan? Amma daga wasu mujallu sun bayyana cewa fa anya wannan ɗan wasa ba zai iya gajiya da ɗumama kujera ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Babban ɗan wasa kamar Dani Olmo a ce baya samun damar buga wasa kama La Liga, Champion da sauran wasu ƙananan kofuna a ce ba zai buga ba sakamakon wannan al'amari. Ya kamata fa a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa ta waiwayi wannan al'amari. Inda za mu iya cewa fa a yanzu haka fa Barcelona tana nan tana tunani domin ganin cewa ta yi fixing ɗin wannan al'amari, sakamakon tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tunaninta akan abu biyu ne: Ya za a rijista wa'annan 'yan wasa, ya za a yi kuma wa'anda kwantiragin ya zo karewa a sabunta shi. Ba ma batu ake ta kan wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siya wani ɗan wasa ba. Bayan nan tabbas mai sauraron za ku cewa matashin ɗan wasan ƙungiyar, bi ma'ana Pablo Torre, ya fito ya bayani, ya bayyana cewa tabbas yana so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da cewa ɗan wasan fa baya samun lokaci, amma ya zaɓi ya ci gaba da zama a wannan ƙungiya ta Barcelona. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu ji yadda ake tuyawa. Rahotanni sun bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana turka-turka da ɗan wasa Kesa. Bi ma'ana wannan ɗan wasa ya bayyana cewa fa yana son tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Bi ma'ana rahotanni sun bayyana cewa dalilin furucin wannan ɗan wasa ya bayyana cewa ba fa ya samun lokaci kwata-kwata tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wasa huɗu fa ya samu ya buga. Tabbas za mu iya cewa fa Kesa fa ya kasance yana ƙoƙari sosai. To amma fa za mu iya cewa fa kamar zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuskure ne. Ɗan wasa Muhammad Salah yana nan, a cire shi a sa Kesa, ina ganin fa kamar fa ba zai yiwu ba. Ya kamata dai a ce Kesa dai ya yi haƙuri ya jira ya gani shin ɗan wasa Muhammad Salah zai sabunta kwantiragin sai ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko kuma zai ƙara gaba. Inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, ko da a ce ɗan wasan aro ne, bi ma'ana ɗan wasan loan.
To, ba mu san dai za ta kai ba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta yi waiwaye a dan tafiya domin ganin cewa ta riƙe ɗan wasa Kesa, sakamakon tana nan tana barazanar rashin ɗan wasa Muhammad Salah? Sakamakon fa in dai Muhammad Salah ya tashi fa akwai ƙura. Wani ne zai mai gurbin sa? Gwara ma a ce ta ɗan riƙe Kesan domin ya ɗan maye gurbin Muhammad Salah, sakamakon Kesa fa yana da kyau, kowa ya sani. To mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, rahotanni sun bayyana dangane da lafiyar matashin ɗan wasanta, wata ko Ethan Nwaneri, wanda za mu iya cewa tabbas wannan ɗan wasa ya samu rauni a tsokarsa. A inda Mikel Arteta, shugaban tawagar wannan ƙungiya ta Arsenal, ya bayyana cewa tabbas wannan ɗan wasa zai yi jinya, amma fa ba za ta daɗe ba, wasu 'yan satuttuka ne da ba su da yawa. To, muna yi wannan ɗan wasa dai fatan dawa cikin ƙoshin lafiya da murmurewa, da kuma fatan kada a koma gidan jiya. To mai sauraron mu, bari mu waiwaye zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas za mu fara batu dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da Virgil van Dijk kafin mu shiga sharhi dangane da wasan da suka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dip Minera. To mai sauraron mu, da farko dai za mu iya cewa a yanzu haka kwantiragin ɗan wasa Virgil van Dijk fa ya ƙare, ko kuma ya kusa ƙarewa. Dalili ko shine a kakar 2025 fa zai ƙare. Za mu iya cewa ma fa ya ƙare. A inda ejen ɗin wannan ɗan wasa ya miƙo wannan ɗan wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bi ma'ana yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yin wannan ɗan wasa. Ana za mu iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi watsi dangane da wannan batu. Ana ta bayyana cewa tabbas a yanzu ba ta buƙatar Virgil van Dijk. Dalili kuwa shine tabbas a yanzu haka tana nan tana aiki domin ganin cewa ta samo matashin ɗan wasan da zai maye mata wannan gurbi. Bi ma'ana dai a hasashen da muka yi, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nufin fa ɗan wasa Virgil van Dijk fa ya mata tsufa sakamakon shekararsa 33. To, wataƙila ta wani fannin za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi daidai. Ta wani fannin za mu iya cewa ba ta yi daidai ba. Dalili kuwa shine ta fannin da za mu iya cewa ta yi daidai shine tabbas idan ɗan wasa Virgil van Dijk ko da a ce ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wataƙila bai fiye sa mata kwantiragin shekara 1 ba ne zuwa 2 ya karkare komai. Shekara 33 fa yake yanzu. Wanda za mu iya cewa tabbas a hangen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, idan Virgil van Dijk ya bar ƙungiyar, wataƙila fa za a iya cewa fa ƙungiyar za ta iya samun rauni ta neman wanda zai maye gurbin wannan fanni. To, ta fannin da zamu ce kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta daidai ba, zamu iya cewa fa a yanzu haka fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana fama da raunin rashin wannan sashi na ɗan wasa Virgil van Dijk. To, ba mu san dai me ƙungiyar dai take nufi, mu ma dai kawai dai hasashe muke dangane da wannan batu, amma ta kila fa tabbas a cikin ɗayan biyu akwai hasashen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take. Ba na mai sauraron mu, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta aika saƙo ga Trent Alexander-Arnold, a inda ta bayyana cewa tabbas in dai har yana son kasancewa a wannan ƙungiya ta Real Madrid, to tabbas wasu yayi irin ta ɗan wasa Kylian Mbappe. Kai, Madrid akwai wayo. Wai kun san me take nufi kuwa? Furucinta na batun cewa tana buƙatar Trent Alexander-Arnold ya kasance kamar ɗan wasa Kylian Mbappe ta fannin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bi ma'ana fa ta yanke shawarar ya zo mata a free agent. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babu kokonto abin da take nufi kenan. To, ba mu san dai ya za ta kaya ba. Wasu na ganin cewa fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta kasance ci ma zaune kawai, duk wani ɗan wasa ya zo a free agent, Rudiger free agent, Arnold free agent, Kylian Mbappe free agent, wanda a yanzu haka tabbas in dai mutum ya ce zai ware kuɗaɗe ya siyo wa'annan 'yan wasa guda uku, to tabbas ba sai jikin shi ya gaya masa, sai aljihunsa ya gaya masa. To mai sauran mu, bayan wannan fanni bari mu dangana zuwa sharhi akan wasan da suka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dip Minera, mu ji wainar da ake toyawa. Tabdijan 5-0 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zuba yaran nan, babu imani da tare da wannan al'amari. A ta wani fannin zamu iya cewa ba abun mamaki bane ba dan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Munera, wanda tabbas zamu iya cewa ba ya zama wajibi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ma ta samu nasara, a ce ma ƙwallon ma da ta zuba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dip Munera ta fi ƙwallo biyar. Tabbas zamu iya cewa a wannan wasa jinjina ga dattijan ɗan wasa Luka Modric da nuna bajintarsa a cikin wannan wasa. Duk da cewa ɗan wasa Endrick bai samu nasarar zira ƙwallo ba, amma coach Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Endrick ya yi ƙoƙari sosai. Cin ƙwallo kuma zai kasance nan ba da jimawa ba. A sansanin ɗan wasa Arda Güler, dole a jinjina masa da wannan batu nasa, ƙwallo biyu. Tabbas Arda Güler za mu iya cewa da a ce Yana samun mintuna kamar yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke buƙata. Wataƙila ɗan wasan fa ya yi abin a zo. Wani fannin za mu iya cewa Federico Valverde ya kama da wuta fa a wannan season ɗin. A inda yanzu haka wannan ƙwallon da ya samu nasarar zirawa ta tabbata cewa ƙwallonsa ta bakwai kenan a wannan season ɗin. Tabɗijan Edouard Camavinga da cin ƙwallo. Tabbas fa za mu iya cewa fa alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa tibis tibis ta samu. Sharban ɗan wasa Camavinga ya samu nasarar zira ƙwallo. Ku tuna min da Allah. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta ba wa yara dama a wannan wasa. Wanda tabbas za mu iya cewa waɗannan yara fa sun yi amfani da damar su kuma sun yi an gani. Bayan nan za mu iya cewa matashin ɗan wasa wanda yake mafarkin buga a babbar ƙungiya ta Real Madrid. A nan fa za mu iya cewa mafarkin ɗan wasa Diego Aguado ya cika. Yanzu haka ɗan wasan ya samu nasarar buga a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan daɗewarsa a ƙaramar ƙungiya. To mai sauran mu, da haka za mu ja labulen wannan shiri namu ne yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, za ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin samun labaranmu. Mun gode.